أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. جماعة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, masha Allahu, wannan tasha mai albarka a yau tana tattare da wani sirri mai ƙarfin gaske, sirri na gyaran aure. Domin abin da ya sa muka kawo wannan sirri ba don komai ba ne, da yawa akwai mataye da suka bar gidajen mazajensu, akwai wanda suka gudu, akwai kuma wanda mijin ne ya kore su. To saboda haka muka ga ya dace mu kawo wannan sirri domin ta dawo ɗakinta, ko ka dawo da ita, ko kuma ta dawo ya zama cewa an samu an yi ibada cikin ƙoshin lafiya. To insha Allah wannan shine dalilin da ya sa muka kawo wannan sirri. Wannan sirri kamar da kuka gani sirri ne na kome na aure ko kuma komen soyayya. Budurwarka ta guje ka, ta daina kula ka, ba ta kai take ba, to za ka yi mata wannan sirrin. Matarka ce ta gudu, ka rasa yadda za ka yi da ita, ka yi biko, ka yi biko, ka yi biko, ta ƙi dawowa. To cikin ikon Allah insha Allah inda aka yi wannan sirrin za ta dawo. Ko kuma ya kasance ai kai ne wato ka kori matarka, da ka kore ta yauwa sai ta kasance ita kuma tana so ta dawo. Yauwa kina so ki koma gidan mijin, kin yi, kin yi abin yaƙi, to ki daure ki jarraba wannan sirrin. Eh, insha Allahu ta'ala. Yadda ake wannan sirri ana yin sa ne a duk lokacin da buƙatar hakan ta taso. Wato yadda ake, za a samu ainihin ƙasar ƙafarta. Idan ya kasance kuna nesa ba za a iya samun ƙasar ƙafar ba, to za a zuba ƙasa a kanta ko kuma a zuba ƙasa a kan shi. Inna lamiri ya sauka, to sai a ɗebi ƙasar ma'in wannan lamirin. Ƙasar kewayen ƙasar ma'i ta wannan lamirin ita za a ɗiba. Yauwa in aka ɗiba su, shi wannan hatimi da kuka gani da wannan rubutu na ayoyi na abubuwa, to duka haɗawa ake yi a rubuta a farar takarda sol. Yauwa sai a samu wannan sahun, ƙasar sahun ko kuma ƙasar wannan ainihin ƙasar da aka zuba aka ɗibi wannan abu, to sai a haɗa. Wato a tsakiya gashi nan an rubuta ismuhu, yauwa, ko kuma ismaha. Idan mace ce a sa sunanta, in namiji ne sunan shi za a sa. Yauwa to sai a kafin ya bushe za a samu wannan ƙasar. Yauwa za a haɗa ta da manta uwa da kuma mallaka, da wannan turaren baƙaƙe, sai kuma duhunul ijaba. Yauwa in aka haɗe su da wannan ƙasa, su ne za a zuba a kan wannan suna kafin ya bushe. Idan aka zuba shi kenan, wato bayan ya huce, bayan ya bushe sai a naɗe laya. In aka naɗe wannan laya shi kenan sai a je a samu murhu wanda ake hura wuta kullum. Kar a samu wanda ba a hura wuta, wanda kullum ake hura wuta. To sai a je a samu wannan ainihin wato laya a binne a can ƙasan murhun, inda wuta ba za ta ƙona ba amma hasken wutar yana kai mata. Ai wannan zafin wutar yana kai mata. To haka ake so a yi. Zafin wutar yana kai mata sosai. Haka ake so a yi wannan, wato a yi ma wannan laya. Yauwa bayan an yi shi kenan sai a zo kuma a kama wuridin ma'urikumu illa ma are, ma'urikumu illa ma are. Duk guda ɗaya za a faɗi sunanta. In namiji ne duk guda ɗaya za a faɗi sunan shi. To haka ake so a wannan aiki 4444. Za a yi shi ne tsawon kwana 9. Insha Allahu ta'ala cikin ikon Allah duk inda take bacci gagara zai yi, sai ta dawo zuwa ɗakinta. In kuma budurwa ce sai ta dawo zuwa gare ka babu natsuwa. Bacci gagara yake, ta kwanta mafarkinka take, ta tashi da kai za ta riƙa tashi. Amma wannan aiki ba a yin shi sai an tabbata aura za a yi. Duk wanda ya tabbatar ba aura zai ba kuma ya yi shi, to tsakaninsa da Allah. Mu dai ba mu bayar don wani ya cuci wata ba ko kuma wata ta cuci wani ba. Mun bayar ne don a samu a yi aure, wato a ɗabbaka sunna ta Manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taimake mu ya kuma ba mu dacewa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.